وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddarce mu da ganin damarsa da ikonsa ya ƙaddarci zuwa mu a wannan gari, gari mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi tabbatar da harsunan mu wurin faɗar gaskiya kuma da aiki da ita. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi muna muwafaƙa cikin abin da duk za mu faɗa, ya kasance za mu faɗi abin da shi ke daidai da abin da Allah yake so kuma yake yarda da shi. Ɗan uwana musulmi, mai gabatarwa dai ya riga ya gabatar da maganarsa, ya ce malam zai taso shi wa'azi. Abin da na sani dai, ɗan adam ya fi sanin kansa da kansa. Balil insanu ala nafsihi basira. Ni nisan kaina, ni ƙaramin almajiri ne. Muna ɗaya rairaye a cikin ilimi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki shi wa shugabanninmu da suke ƙoƙarin rena mu, tarbiyyantar da mu a cikin wannan tafiya. Suna son mu samu cin nasara a wannan duniya kuma da lahira. Domin wannan tafiya ta addinin Musulunci ita kaɗai ce riba ga ɗan adam a cikin wannan doron duniya, kuma ita ce ribarsa a gobe ranar tashin kiyama. Ya ku ɗan uwana musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu sani cewa duk abin da mun ka aikata a cikin wannan doron duniya, to wallahi shi na nan, yana nan ajiye, kuma bawa zai ga abin ne gobe ranar tashin kiyama. Idan haka duk abin da za mu yi, kada mu kuskura mu raida wannan duniya ta fitine mu. Kada mu raida mai ruɗin nan wanda shine shaiɗan ya ruɗantar da mu gaba da abin da an ka halicce mu domin sa, shine addinin Musulunci. Ya ku ɗan uwana musulmi, a kullum in ka kalli ɗan adam, in za ka yi musu hisabi tun nan duniya, to wallahi in ka dibi a rayuwar mu ta yau, sai ka ce kusan duniya kaɗai ce mun kamara ma, kamar duniya kaɗai ce muke so, kamar ba mu da wani abun da yake shine abincin nasara gare mu sai duniya. Ita kaɗai ce muka runguma. Kuma gashi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa da wannan duniya, law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah, da duniya ta kasance a wurin Allah subhanahu wataala janaha ba'udan, da ya da fiffiken sauro, da ta kai daraja ta fiffiken sauro. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ma saqa kafiran minha sharbata ma, da ban shayar da kafiri take guda na ruwa a cikinta ba. Ita wannan duniya da muka kasance ita ce gabanmu, ita ce manufanmu, ita ce kawai mun ka tasa a gaba. Ya za ka yi ka tsira, ka ɗauki duniya ka ɗora a gabanka, ita kaɗai ce hamminka, ita kaɗai ce burinka, Kuma ka dibi ka tsira a cikin wannan doron duniya. Ya za a yi ɗan adam ya tsira? Dole sai ka bi abin da Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta ma. Dole sai ka bi sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ita kanta duniya, in kana son ka same ta yadda Allah maɗaukakin sarki ya siffanta ta a cikin harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dole sai ka bi abin da Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta ma. Da za ka tsaya ka yi tunani a duk duniya, duk abin da kake gani, in dai ana son a kwashe da lafiya da shi, to sai an bi shawarar wanda ya yi shi. Mashin ne gashi wanda muke hawa, ko in ce moto, in kana so ka ci gaba da rayuwa da shi lami lafiya, sai ka bi shawarar da baturen da ya yi shi. Ya ce idan ka sai mashin, ka sai akwai wurin sa isansu daban, akwai wurin sa juye daban. Duk lokacin da ka ce ba za ka aiki da abin da shi wannan bature da ya kera wannan mashin ba, ka ce kai ƙyale kafirin banza, ba zan bi shawarar shi ba, bari in ɗauko kunu in zuba cikin motar ɗin nan. Tsakaninka da Allah, zai kai ka wurin da kake so shiga ka? Za ka rayu da shi daidai wanda aka so ka rayu da shi? Zai kai ka inda kake so ka ɗauki ruwa ka zuba a cikin tankin mashin ka ce shi tafiya zai tafiya? Kaga ba zai tafiya ba. Haka duniyar nan, wanda ya kamata a ce ka ɗauki shawarar shi ta farko shine shawarar wanda ya yi ta, ya yi ka, ya yi ta ita kanta duniyar. Dole sai ka bi shawarar wanda ya yi duniyar in kana so ka gama da duniya lafiya. Ya ɗan uwana musulmi, kar mu ɓata ma kanmu lokaci a wurin neman dauɗar duniya. Dauɗar duniya, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha yu'ta duniya, Allah madaukakin sarki yana ba da duniya man yuhibbu wa man la yuhibbu, ga wanda yake so da ma wanda bai so. Allah madaukakin sarki yana ba da duniya ga wanda yake so da ma wanda bai so. Shi yasa kake ganin kafiri ya mallaki gidaje, ya mallaki motoci, ya mallaki abubuwan rayuwa ga sunan birjit. Shi yasa kuma kake ganin daga cikin masu imanin har yau ka samu shi ma kazalika yana da mallakar gidaje, yana da mallakar duk abin da rayuwa take so a mallaka shi na da ita. Shi yasa Allah madaukakin sarki yana ba da duniya ga mutumin da yake so da kuma wanda baya so. Kar ka gaba a baka duniya baka ce Allah bai son ka, hikima ce ta Allah madaukakin sarki. Kar ka ga an ɗauki duniya an baka ka ce ai kai Allah yana son ka. Ina ba ka gani an ba kafiri wane, ba ka gani an ba mushriki wane, ba ka gani an ba ɗan bid'a wane. Wannan duniya, dukiya da kake gani jarabawa ce. Idan Allah maɗaukin sarki ya baka dukiya, to zai jarabe ka ne da ita, ya ga me za ka yi da ita. Dukiyar nan za ka nemi lahira da ita, ko kawai shagalewa ka kawai za ka yi a cikinta. Duk wanda kaga Allah maɗaukin sarki ya ɗauki dukiya ya bashi, ko ya bashi duniya, to wallahi ya jarabce shi ne. Kina mu yi hata, mu yi hankali daga wannan duniya, ba bakin komai bace. Allah maɗaukin sarki baya kyautar imani sai ga wanda yake so. Ashe kaga idan baka da duniya, baka da kuɗi, baka da arziki na duniya, to in kana da imani ka gode ma Allah. In ka samu kanka cikin ahli sunna, ka ce alhamdulillah, kaga Allah ya gama maka komai. Da ka samu addinin musulunci, to Allah subhanahu wata'ala ya baka komi, musamman kana bisa ga doron sunna, kana ga bisa ga abin da duk za ka yi a musulunci sai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Baka aikata shirka, baka bid'a, baka sauran kaba'irori, duk baka yi. Kana da addini, to Allah maɗaukin sarki ya baka duk abin da ya kamata a ba ɗan adam. Domin wannan duniya, duniya abu ce mai ƙarewa. Arziki da kake gani na duniya yana samun bawa mummuni, kuma yana samun bawa kafiri. Amma arziki, arziki na zuciya, wannan bai samuwa sai ga mai imani. Mai imani, mai ilimi, su kaɗai suke samu, ko kuma mi masu son Allah subhanahu wata'ala, da masu tsoronsa, da masu fatan su haɗu da shi a gobe ranar tashin kiyama lami lahiya, suka tsaya suka bi dokokin Allah subhanahu wata'ala, to su ne waɗanda suke da arziki, arziki gangariya.
Arziki na duniya da lahira. Duk wanda kaga harkar shi gaba ɗaya haraka ce ta masu imani, duk inda za ka gane shi za ka tsince shi cikin masu imani yake rayuwa, to wannan mutum ka yi mishi san barka kuma ka yi mishi fata alkhairi ya mutu a ciki, domin yana bisa ga arziki, arziki wanda shi mai kyau. Amma daɗa duniya, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani ɗazu, inda ta kai daraja fiffiken sauro gaba ɗaya ma duniyar, to da bai ba kafiri kofi guda na ruwa ki sha ba a cikinta. Ashe ka gani ɗan uwana, wallahi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ma dunya fil akhirah, mice ce rayuwar duniya in an kwatanta ta lahira? Mice ce duniya in ka ɗauka ka kwatanta ta lahira? Mice ce ita? Duk rayuwar da za ka yi a duniya ta jin daɗi, a ɗauka ma kana jin daɗin, duk iyakaka shekara 60 70 jin daɗin ya ƙare. Ko da baka mutu ba a wannan lokaci, ka san bambancin tsakanin zaƙin zuma da na sukari. Duk lokacin da ka kai matakin da kaka bambanta zaƙin zuma da na sukari, wato daɗin duniya ya gushe maka shikenan. A wannan lokaci baka da sauran jin daɗin da rayuwar duniya, saboda komi ka riga ka san matsayinsa. Kenan kun gani, ya cancanta ga kowane musulmi ya tsaya ya lura da abin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin harshen manzonsa, kuma ya tsaya ya lura da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana koyaushe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ma dunya fil akhirah, mecece duniya in an kwatanta da lahira? Mecece duniya in an kwatanta ta da lahira? Ya abu ce kaɗan. Sai manzon Allah ya siffanta ta, ya ce kamar mutum ne wanda zai tsoma farcen shi a cikin ruwan teku misali, in ya fito abun nan da farcen shi ya ɗebo, to shi ne kwatankwacin abin da ya samu na rayuwar duniya. Ka san ko ka tsoma farcenka ko da cikin karhi ne ka ɗebe, ba a ma gane kasa shi, ko gudan hannunka ka tsoma ba a ma gane kasa shi. Ashe ka gani, rayuwar duniya abu ce wadda take ƴar kaɗan. A rayuwar duniya abu ce wadda take ƴar kaɗan, kuma kowane ya tsaya ya diba, ya diba mina na farcen shi ya ja yau daga cikin wannan misali da manzo Allah ya basuwa dangane da ka tsoma farcen ka a cikin ruwa. Menene farcen ka ya ɗebo? Abun nan da ya ɗebo kamar kwatankwacin duniya kenan. Ya ku ɗan uwana musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna dunya hulwatun khadira. Ita duniya misalinta ma'ana kamar alewa ce mai zaƙi. Yanzu ka kaɗa alewa kana jin daɗin ta, jim kaɗan ta ƙare, jim kaɗan ta ƙare. To haka rayuwar duniya take. Kana cikin harkokinka, komai ya tafiya normal, sai ka iske wuf, mutuwa ta kwashe ka. Ko harkokin su tsaya tsaf. Jiya kai ne ake labari, wane ɗan gidan wane, ɗan gidan alhaji wane, ko shi karan kanshi alhaji wane. Kafin gobe ko mutuwa ko jarabawa ɗaya sai ya same ka. Duk wanda yake rayuwa a cikin wannan doron duniya ya sani, ko mutuwa ko jarabawa ta dukiya sai ya same ka. Kina ashe ya kamata mu lura mu sani Allah maɗaukakin sarki a cikin harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa inna Allaha mustakhlifukum fiha. Allah maɗaukakin sarki yana gadar da ku ne a cikinta. Wannan mamaya su zo, wasu su maye bayan su, waɗannan su zo, wasu su maye bayan su. Ka tsaya ka diba ɗan uwana musulmi, ina Fir'auna, ina su Amana, ina su Ƙaruna, duk ina suke a yau? Sun yi tsageranci, sun yi abin da suka yi, amma ta wuce gare su. Ka tsaya ka kalli annabawa Allah, ga sunan birjit, tun daga annabi Adam, Nuh, Ibrahim, har zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau sai dai a baka labarin su. Wato duk imaninka ka sani za ka bar wannan gidan duniya. Duk rashin mutuncinka, duk irin abin da kake da shi, ɓatanci kake takama da shi, rashin godiya Allah, rashin bin Allah, duk abin da kake fama da shi ka sani zai ƙare. Ka so baka so wala sai ya ƙare. Ka so baka so ba sai ya ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fattaqu dunya, ku ji tsoron wannan duniya, ku ji tsoron wannan duniya. Fattaqun nisa, kuma ku ji tsoron al'amari na mata. Al'amari na mata, manzo Allah ya ce ku ji tsoron sa, domin duk wanda ya sa ƙafa wando guda da mace Sai ta ɓarta ya shi cikin wannan duniya. Ma'ana matar da ba ta ka ta aure ba kenan. Ai ka san abin da ake nufi. Duk wanda ya ce lamarin mata shi kaɗai da sa gaba, to ina ganin sai ka samu jarabawa a cikin rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce domin fitina ta farko gabanin Isra'ila ya kasance mata ne. Mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Akwai hadisi na ɗan Umar da Allah ta tabbata gare sa yake cewa wata rana manzo Allah ya dafi ka faɗa ta yake ce mini kun fi duniya ka annaka garibun, ka zamo cikin duniya kamar kai baƙo ne, kamar kai baƙo ne, au abir sabil, ko kamar matafi ɗan hanya wanda yana cikin tafiya zai tsayawa shi huta. Ka zamo cikin duniya kamar kai baƙo ne ko kuma matafi. Yanzu gashi mun zo wannan gari, gari na Kyaɗa. Shi in aka kawo mana mantalu da abubuwan tabarma za mu kwana a ciki? Ba za mu kwana ba, saboda mi ga abin da ya kawo da mun ƙare wucewa kawai za mu. Ka zama cikin duniya kamar kai baƙo ne kullum, ka sani yau da gobe ta rana za ka bar duniya, za ka bar wannan duniya. Wa kana bin Umar radiyallahu an, dan Umar yake cewa rida Allah ta tabbata gare sa, ya ce idza amsayta fala tantazir sabah. Idan ka samu yammatuwa ga ka cikin marece, ai yanzu cikin marece muke ko, to ka bar jiran zaka ga sahiya. Idan ka samu kanka lokacin da marece yayi ga ka cikin waɗanda sun yi ne, to bar dibin za ka kai gobe. Wa idza asbahta, idan ka samu kanka cikin waɗanda gari ya wayo tare da su, fala tantazir masa, kada ka dibi za ka kai gobe, ka dibi za ka kai da marece. Dan uwan ya ce wa khudh min sihatika li maradik, ka amfano ka riƙe ayyuka na alkhairi daga lafiyar jikinka, ka riƙe ayyuka na alheri daga lafiyar jikinka kafin rashin lafiya ya zaka. Dundun lahiya ka wata rana za ka kwanta, za ka samu kanka cikin marasa lahiya, ko kuma ka samu kanka cikin waɗanda ne duniya ma ta ƙare gare su kama shi. Mu ji tsoron Allah maɗaukin sarki. Dan Umar ya ce wa min hayatika limautik, kuma da ka riƙi rayuwarka, ma'ana ka tsaya ka inganta rayuwarka gabanin ka mace. Wannan duniya fa da muke ƙoƙarin kullum ita ce mun ka tasa a gaba. Akwai hadisi na Abu Huraira da dai Allah ta tabbata gare sa yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna dunya mal'una, ku saurara, duniya tsinanniya ce. Duniya wannan da kake nema, manzo Allah ce tsinanniya ce. Wa mal'unun ma fiha, nan na tashin hankalin shi, duk abin da ke cikin ta kuma tsinanne ne, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duniya tsinanniya ce, kuma duk abin da ke cikin ta tsinanne ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware wa'ansu daban ya ce illa zikirullah, sai masu ambaton Allah, sai masu bin dokokin Allah madaukakin sarki, masu bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma lahu wa ma walahu, da duk abin da Allah madaukakin sarki ya sa maka na doka duka kana bi, duk abin da ya jibinci zikirin nan kana bi. Wa aliman aw muta'alliman, ko kuma ka same ka cikin malamai, ko kuma ka samu kanka cikin masu koyon ilimin, to ku kaɗai ne ba tsinannu ba. Amma da kaga baka cikin mutanen ga, baka bin doka Allah, baka cikin malamai, baka cikin ɗalibai masu koyon ilimi, to kana cikin tsinuwa Allah subhanahu wataala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law ta'lamuna ma a'lam, da kun san abin da ni sani dangance da lahira, la dahiktum qalilan wa la bakaytum kaseera, da kun yi dariya kaɗan kun yi kuka mai yawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kun san abin da ya sani dangance da lafiya, da mun yi dariya kaɗan mun yi kuka mai yawa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki a cikin suratul Kahf ya ce wadrib lahum mathalal hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama.
بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ka buga musu misalin na rayuwar duniya, ai kamar ruwan sama ne waɗanda an ka saukat. Ka buga musu misali na rayuwar duniya, in ji Allah Maɗaukakin sarki wanda ya halice ni, ya halice ka, yake ba da abin da nake ci, yake baka, yake kwantar maka da hankali a cikin karkararka, a cikin ƙasarka, mai baka ikon juyawa shine ke magana. Wannan da ya baka daular duniya kake bisanta kake jin daɗi shine ke magana. Ya ce ka buga musu misalin rayuwar duniya, mai duniya shi na ka buga maka misali da ita. Ya ce ka buga musu misali rayuwar duniya kamar ruwan sama ne waɗanda an ka saukar ƙasa. Allah ya yi ruwa, tsirrai sun ka fita, an kai shirke-shirke suka fito sun kai gwanin shawa, ga su birjit, ƙasa ta ɗauki ƙawarta kamar cikin wata aya. Allah maɗauki sarki ya ce fa asbaha hashiman tazruhu riya. Wata rana sai ka wayi gari ka iska iska yana ɗaukar wannan shirka. A da ita ce ta fito, in kana son ta ma sai ka zo ka ciro ta a daji, amma saboda yau da gobe yau ga ta iska ga ɗauko ta shi ƙetaro cikin duniya.
بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce almalu wal banun, dukiya da 'ya'ya, zinatul hayatud dunya, kawa ce kawai ta rayuwar duniya. Dukiya wadda ka tara kawa ce kawai ta rayuwar duniya. 'Ya'ya waɗanda kake da su kawa ce kawai ta rayuwar duniya, ba su kai wurin da za ka ɓata lokaci a kansu ba ka bar hanyar Allah. Duniya ba ta kai wurin da za ka ɓata lokaci a kanta ba ka bar tafarkin Allah. ‘Ya'ya ba su kai wurin da za ka ɗauke su ka hidimarsu ta hana maka bin Allah maɗauki sarki ba. Ƙawa ce kawai ta rayuwar duniya. Wal baqiyatu salihatu, ayyuka waɗanda za su wanzu, abin da zai wanzu kawai shine ayyuka na ƙwarai. Bin Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne zai wanzu, kuma shine ya fi alkhairi a wurin Ubangijinka, shine ya fi alkhairin sakamako a wurin Ubangijinka ya kai bawa Allah, kuma shine mafificin ka yi ta guri, ka yi ta buri a cikin rayuwar duniya. Dukiya da 'ya'ya ka kalla da kyau ka gani, su kaɗai da suke damu ɗan adam. Shi dai samu shi tarda, samu dai iyali shi alfahari, shi samu dukiya shi alfahari, shi yi gine-gine, shi hau motoci, shi auri mata kalan waɗanda yake so. In mace ce kawai ta fantsama a cikin mata, ta hito a gane ta, a ce matan wane ce ko hajiya wance ce. Duniya tana rudar da wanda yake wawa, kamar yadda Bahaushe ya ce duniya budurwar wawa, wawa kawai ke aurenta, ma'ana wawa kawai ke feta ita zallanta. Ka kalli rayuwar sahabbai ka gani, wallahi duniya ba ta dame su ba. Da sun karayu tare da manzo Allah, duniya ba ta dame su ba. Shi yasa kake ganin in an ka nemi taimako zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani zai ɗauki dukiyar shi gaba ɗaya shi kawo, wani shi ɗauki rabin shi ba suwa, kai wani in bai da kuka zai yi baƙin ciki ga kashe shi saboda bai da abin da zai ba suwa. Wani ƙwadago zai na shi yau shi yi zuwa, shi yau ƙwadago ya samu kuɗi na ya zuwa cikin aikin addinin Allah. Yau mu ina rayuwar mu take a cikin wannan doron duniya? Ina rayuwar mu take? In an nemi taimako ba ka yi, gidanka ma baka tsaya ka inganta shi ba, kawai duniya kaɗai kake bi, rayuwa kaɗai ce kake so. To.
Ina za ka da ita? Kwana nawa gare ka? Dukiyar da ka tara, ina roƙonka saboda Allah, ka tara kwanakin da za ka canye ta? Dukiyar da ka tarsuwa, ka tara kwanakin da za ka canye ta? Kai makan ka hisabi tun daga wannan doron duniya. Allah maɗaukakin sarki ya ce, man kana yuridu al-ajila, duk wanda ya kasance magaggauciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العاجلة فعجلناهم لها فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا لهم جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, duk wanda ya kasance magaggauciya ita ce kawai nufinsa, ma'ana duniya. Duniya kaɗai ce nufinka. Ajjalna lahu fiha ma nasha. Za mu sanya maka daidai gwargwadon abin da muke so ga wanda muke so. Za mu baka ita ga wanda muke so kuma daidai yadda muke so, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka za a sanya maka duniya. Ba yadda kake buƙatar ta ba ne za ka samu ta. A yadda Allah maɗaukin sarki yake so, haka zai rayar da kai, kuma haka zai baka abin da ya ga dama a cikinta. Summa ja'alna lahu jahannam. Duk wanda ya kasance duniya ita ce burinsa, Allah maɗauki sarki ce za mu sanya shi a cikin wutar jahannama. Tana za mu shirya mai wuta ta jahannama, kuma za yi zamo abin zargi a cikinta, shi na zamowa abin huruwa a cikinta. Duniya in ka kasance ita ce burinka, ka shiga uku. Babu inda Allah maɗaukakin sarki ya gyara duniya. Ma'ana ita duniya gidan jarabawa ce. An kawo ka ciki ne saboda mi? Saboda ka yi aikin da za ka ci nasara gobe kiyama. Amma Allah maɗaukakin sarki sai ya ce, amma duk wanda ya kasance lahira ita ce manufarsa, ya tsaya ya yi aiki domin ita, yana matsayi na mummunin, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wannan ayyukansu shine ayyuka godaddi. Duk wanda ya kasance domin lahira shike ayyukansa a duniya, to aikin shi abin godiya na wurin Allah subhanahu wataala. Mu ji tsoron Allah maɗaukin sarki, mu sani bin doka Allah wajibi ne a gare mu. Dole ne mu tsaya mu kan doron sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda muna son mu tsira a cikin wannan rayuwar duniya. Wallahi duniya wannan, Allah maɗaukin sarki a cikin Qur'ani babu yadda bai siffanta ta ba, babu yadda bai siffanta ta ba. A wani wurin ma sai ka ji Allah maɗaukin sarki ya ce, duk wanda yake son duniya, sakamakon duniya kawai yake so, to shi sani sakamakon duniya da lahira ma a wurin Allah ake samu ne. Duniya da lahira sakamakon ta ma a wurin Allah ake samu. Mu ji tsoron Allah maɗauki sarki, mu tsaya mu bauta ma Allah, mu tsaya mu yi abin da ya dace a cikin duniya, mu yi abin da ya kawo mu. Allah subhanahu wataala a cikin suratul Tauba ya ce, qul in kana aba'ukum, ku sani, in wannan ku faɗa musu ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana aba'ukum, in ya kasance ma'aifinku, wa abna'akum, da 'ya'yanku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyoyin da kuka kasance kuna son ku tarda su, wa tijaratun tardawna kasadaha, da kuma kasuwancin ku wanda kuke tsoron karyewar shi, wa masakin tardawnaha, da kuma gidaje, gine-gine, gidaje, gine-gine na alfahari, su kaɗai ne a gabanku. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi, su sun kafi soyuwa gare ku saboda ku bi doka Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bisa ku so Allah ku so annabinsa, wa jihadin fi sabilillah, da ku je ku yi jihadi a wurin ɗaukar kalmar Allah. Duniya, ma'aikatan ku da 'ya'yanku su ne a gabanku, da dukiyoyinku da tsoron karyewar kasuwancinku, shi kaɗai ne ya fi muku da ku so Allah ku so manzon Allah.
Ya fi muku da ku bi dokar Allah, ku bi dokar manzon Allah shine a gaban ku? Ba za ku tsaya ku yi jihadi domin Allah madaukakin sarki ba? Fatarabbasu. Allah subhanahu wata'ala ya ce to ku jira, to ku jira, ba waɗanda su ne gaban ku ba. Allah madaukakin sarki sai ce to ku jira, fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri, har Allah madaukakin sarki ya zo da al'amari ne. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ko bai shiryar da mutane waɗanda suke fasikai ne. Ma'ana duk wanda ya kasa ɗaya daga cikin waɗanda a gaba bisa ga shi bi Allah madaukakin sarki, kaga yana zamowa cikin fasikan mutane. Kuma Allah madaukakin sarki ce bai shiryarwa ga mutanen da suke fasikai ne. Mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu tsaya bisa doron abin da Allah madaukakin sarki ya aza mu bisa kai. Mu tsaya mu yi aiki domin gobe mu, mu tsaya mu yi aiki na musulunci yadda an ka umarce mu da shi. Allah madaukakin sarki a cikin harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kanat ad-dunya hammahu, duk wanda ya kasance duniya ita ce guri ne, faraqallahu alaihi amrahu, Allah madaukakin sarki zai wace al'amari ne. Ya kasance duniya ita kadai ce gurinka, to Allah madaukakin sarki zai wace al'amarinka. Waja'ala faqarahu baina aidai, kuma Allah zai sanya maka talauci a tsakanin idonka. Ga ka da dukiya amma kullum bi ka kai ka ƙara, ga ka da ita, wani biɗa shi kai shiga matsayinka, amma kai ƙoƙarin haka sai ka cimma wani, tunda ita ce burinka. Allah zai wace al'amarinka kuma ya sanya maka talauci. Ganin haka in ka tsaya dukiyar ma ƙarewa za ta yi, kuma ga ta shimfiɗe, ba ka da kwanakin da za ka canye ta. Kai wani bai ma san abin da yi da dukiya kai ba. Wani in ka ce shi lisa ma ƙaddarori kaɗai waɗanda shi da su, ba ma kuɗin aljihu ne ba, wala ba zai iya lisa wasu ba, saboda yadda Allah maɗauki sarki ya ba shi duniya, kuma ya ƙi tsayawa shi yi aikin Allah da ita. Amma sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce wa man kanat al-akhiratu niyyatuhu, amma wanda ya kasance lahira ita ce gurinsa, jama'a Allahu lahu amrahu, Allah maɗaukin sarki zai haɗe mishi al'amuransa wuri guda. Waja'ala gina'ahu fi qalbihi, Allah subhanahu wata'ala zai sanya mai wadatar zuci, gashi da kaɗan, yau ma bai da abincin da zai ci gobe, amma hankalin shi kwance, saboda me? Lahira ita ce guri ne. Duk abin da zai yi lahira zai tashi kallo, duniya ba ta dame shi ba. To irin wannan mutum wanda lahira kaɗai ce gurinsa, irin wannan mutum Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa atathu dunya wa hiya ragiba, shi na duniya za ta taho mai koda ita duniya ta kiya. Ya ku ɗan uwana musulmi, ga mai gabatarwa ya yi tsaye, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye wannan duniya. Wallahi gangan jikin mu bai iya ɗauka azabar Allah. Ka tsaya ka yi abin da zai kare ka ga azabar Allah. Kada ka rere ka bi doron duniya ita kadai, duniya kadai ce ita ɗaya za ka bi zallanta, ba ka yi ma rayuwarka amfulwa. Abinda bature ke ce ma amfulwa tsari, ba ka iya tsara rayuwarka. Yau da safe in yi kasuwanci, da maraice in je makaranta, ba ka iya tsara rayuwarka a haka, ka shiga uku. Ka sai kai ma kanka kiyamun laili. Mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu sani cewa duk abin da muka aikata a wannan doron duniya Allah zai tambaye mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki shi ba mu ladarsa, shi ba mu ikon aiki da shi. Abin da mun kai kuskure, ƙarancin ilimi ne, ga malaman wannan birjit, idan sun ka hayo za su gyara. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Isa, Allah ya saka da alheri. Allah ya ba mu ikon aiki.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك